Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 8. Washe gari da safe na samu Abu a falon shi tare da Umma da Mama. Bayan na gaishe su, na sunkuyi da kaina ƙasa na shiru. Har sai da Umma ta ce in faɗi abin da ya kawo ni. Su ma magana suke da Abban. Da na musu magana kuɗin da ya turo min na lefe. Abba ne ya fara saka albarka, sannan Umma da Mama suka ce Allah ya albarka su ma. A makaranta muka haɗu da Hafsat, na gaya mata abin da ya tura min. Kai ta girgiza kafin ta ce, "Tabɗijan. Ita kan wannan mata ta tana ganin rawar jiki. Gaskiya tana da haƙuri, har na ji ina so na ganta." Cikin yar dariya na ce, "Ina ruwana da ita? Sau ɗaya taɓa haɗa ma waya muka gaisa, muna dai magana da su Aslam wani lokacin." A ran Hafsat ta ƙudiri niyyar sai ta binciko wace ce mata Alhaji Mustapha, saboda ta wanke wani zargin da take yi a kan shi. Ban san yadda aka yi kuɗin da Alhaji Mustapha ya tura min na laifi ya shiga kunnuwan dangi ba. Ni dai na ji ana ta zuzuta abin, ana faɗin kamar za a saida ni, wai yana kashe min kuɗi, har da masu faɗin dama saboda kuɗin na gidan uwana. Sun manta mahaifina shi ma yana da kuɗin. Haka cikin yayyina shi ma kuma Muhammadin ai ba daga baya ba. Tunda yana da babban mukami a wajen aikin shi, yana samun kuɗi sosai kuma ya mallaki manyan kuɗi, saboda yanzu dai a ƙasar nan suna cikin mutanen da ke dariya ko da yaushe, musamman yanda duniyar take gara mishi. Ni dai na tusa kunnuwana saboda ba sa gabana. An ta Hadiza tura ma duka kuɗin, ta ce za a yi kaya irin wanda yake so tun da ya saki kuɗaɗe haka. Tun kuma daga ranar bai ƙara gigin taɓa ko da mayafin jikina ba, kuma sai da ya jima yana bani haƙuri. Har na gaji da ban haƙurin nashi, na ce mai komai ya wuce, na san ba da niyya yi ba, sannan ya bar jin bai kyauta ba. Tunda ba da wata ƙawa da ta wuce Hafsat, dole ita na nema muka zauna da shi domin tsara shagulgulan bikin. Da ya so a yi biki na nunawa a garin Katsina. Abba ya hana, dinner kaɗai za a yi sai walima da kuma Sisters Day da bridal shower. Sanin ba da wasu ƙawaye sa muka sauya. Sanda bikin ya rage saura sati 4, har kuɗin gyaran jiki ya turo min da kuɗin kayan da zan yi fitar biki da su. Ni dai har yanzu ina mamakin kuɗin da yake kashe mini. In na magana kuma sai ya ji haushi, yana tutiyar ni matarsa ce, zai iya bani da abin da ya mallaka. Hafsat kuma saboda nacinta sai da ta je ta samu har hoton matarsa da sunanta da labarinta. Sunanta Hajiya Jamila, ba wata babba bace, shekarunta na haihuwa ba su wuce 35 ba. Fara ce doguwa, tana da ɗan jiki kuma tana da kyanta daidai misali. Amma ƙiba, tana da ƙiba mara fasali. Hafsat ta ce an faɗa mata 'yar Kankiya ce, amma a Katsina da girma wajen kawunta. A yadda aka faɗa mata a baya siririya ce, yanzu ne daɗi da kuɗi suka maida ta haka. Dalilin Musti ya kai duka iyayenta Makka, ita kanta ta je aikin hajji sau uku, sannan umara ba a san iyakarta ba. Kuma 'yar kasuwa ce sosai, tana harka da kuɗaɗe, kuma a yanda ta samu labari matar ba ta da matsala, tana da kirki da kyakkyawan mu'amala, kuma mijinta baya mata mugunta, mutum ne mai kyautata wa iyalansa da 'ya'yansa. Wannan labarin ya saka ni farin cikin da baya misaltuwa, saboda ko babu komai hankali na ya ƙara kwanciya, kuma na ƙara gane mutum ne wanda yake kyautata mai iyalan shi, yana kashe musu kuɗi yanda ya kamata. Hakan ya sa na ƙara jin wutar san shi da son kasancewa mallakin shi. Hafsat kuma na turke ta nace sai ta faɗa min dalilin ta na binciko iyalan Musti na. Kai tsaye ta ce mun, "Saboda ina son zuciyata ta ƙara nutsuwa da shi bestie. Kuɗin da yake kashe miki yayi yawa. Kada ya zo yana miki waje-waje a waje, can gidansa kuma yana ba su wahala. Amma yanzu na samu yan nutsuwa da shi." Masan lokacin da na rungume ta ina faɗin, "I love you bestie, ina ƙaunar ki ƙawata mai sona. Mai son ganin farin ciki na, hakika kin cika ƙawa aminiya ta ƙwarai." Tun daga lokacin Hafsa ta jiki jikinta da Musti, muka ci gaba da tsara biki. Hatta ita kayan fitar bikinta Musti ya tura min kuɗi. Ya ce ta yi amfani da shi. Hafsa na ta godiya. Sai a lokacin ya ce min ya ga kirkin Hafsa da shi haka take. Na ce ma ya Hafsat mata fa haka.
Farko ba samu fahimtar juna ba ne, amma yanzu komai yana sa ni farin ciki yadda take da mijina. An tasiya ce ta fitar mana da ankon jina da na Sisters Day. Walima kuma dama abayoyi ne wanda duk muka yi oda daga Maryam Egyptian Abayas. Saboda abayinta na ƙwarai ne, a can muka siyo. Ɓangaren kayan ɗaki kuma ban san halin da ake ciki ba, amma Umma da Mama na ji suna magana suna gidan Gwaggwa Sana. Domin ita ta je Dubai ta siyo komai, ita da Gwaggo Laraba. Sauran kayan kicin kuma a nan suka saya mun, inda ake sai da haɗaɗɗen wurin sayarwa na garinmu. Su sun yaba sosai da wajen, shi yasa suka siyo mani a can ɗin. Ta ɓangare na dai komai ya kammala, yanzu shi ake jira ya faɗi ranar da za a je a ga gida a fidda ranar jere. Da na mai magana sai ce ana saka ƙofofi ne ba a gama ba tukunna, na bashi nan da kwana 2. Tunar ya saka an buga mana kati masu kyau da tsari. Ni da Hafsat kalilan na ƙawaye na na makaranta muka kaiwa, sauran kuma ta waya muka tura musu. Mun je har gidan su Muhammad ne da Hafsat, umman shi ko gaisuwa bata amsa ba. Ƙannan shi kuma suna min habaicin zan yi auren kuɗi, ko kati ma ban ba su ba. Haka dai na ja Hafsat muka fito. Nawa wace ta matsa min sai na je, har ga Allah ni ban so zuwa ba. Muna hanyar koma gida Hafsat na faman faɗin Muhammad na ba ta tausayi, sanin irin yadda yake so na. Haushinta ne dai ya cika ni, saboda ita ko abin da aka yi mana gidan yanzu nan ma bai dame ta ba, sai damuwar wani ne ya dame ta. Sannan ga damuwar Musti ya rage kira na sosai. In na kira shi sai ya ce min yayi busy saboda hidimar nan. Saboda hidimar nan mun rage waya da shi sosai. Abin ga ɗan adam da sabo, yanda ya saba mu sai nake jin duk babu daɗi. Haka nan nake yin wasu abubuwan da ba na jin daɗi. Amma sai na mishi uzurin cewa biki ya karato, sabgogi sun yawa sosai. Tunda ni ma dai busy nake saboda ga school ga shirye-shirye dan ma dai da Hafsat. A satin biki, wato ranar Asabar da ta kama saura sati ɗaya ɗaurin auren mu. Ni da Musti ina can ina baccin gajiya. Tunda jiya kasuwa muka shiga ni da Hafsat, kwanakin nan ba ma zama. Da a gajiye nake. Kuma a ranar yaya Hadiza za ta duro garin da kayan lefe na. Umma da mama sun aika can babban gidan su Abba. Tunda shi Musti ya ce kada na damu. In yaya Hadiza ta zo da kayan a sauke a gidanmu. Babu wani damuwa tunda dama yanzu an rage yayin tara mutane a kai lefe, yawanci maza ke kaiwa. Amma tunda ana aka haɗa a bar shi a ɗin kawai, duk ɗaya ne. Ban san abin da ke faruwa ba sai da Umma ta shigo tana tashi na daga bacci. Na tashi ina miƙa yana faɗin, "Umma, na gaji wallahi." Umma ce ta kalle ni cikin wani yanayi kafin ta ce, "Wani abu ya faru tsakaninki da Mustapha ne?" Sai daga bana faru cikin zaro ido na ce, "Wani Mustapha?" Umma ta ce, "Mijin da zaki aura mana." Ai sai na zuro da kan gado, sai ga ni gaba Umma ina rawar baki da na zuciya. Na ce, "Umma, me ya faru?" Ganin na rude sosai sa Umma ta kama hannuna ta ja ni muka zauna gefen gado. Cikin lallashi ta ce, "Kin ga, kwantar da hankalinki. Mu ma ba san abin da ke faruwa ba, da safen nan ne cikin waliyan Mustapha ya kira a banki ya ce suna nan tafi an jima da wani batu. Shine muke ta mamaki tunda har sadaki sun biya. Ba mu san abin da zai kawo su ba." Gabana ne ya sake faɗuwa, cikin rawar baki na ce, "Umma, gida lokacin ɗaurin auren suke son sani." Umma ta ce, "Wani lokacin ɗaurin aure kuma banda wanda aka saka a jikin katin ɗaurin auren?" Sauni na ma manta ana saka date a jikin kati. Sai gani ina rawar bakin faɗin, "To Umma, me zai kawo su?" Na faɗa idanuwa na na cikowa da ƙwalla kamar zan yi kuka. Ganin da gaske dai na ruɗe ne sa Umma ta kama lallashi na da faɗin, "To kuma me na kuka? Kwantar da hankalinki, ba komai sai alkhairi. Ki tashi ki wanka ki shirya, kin san Hadiza na hanya da kayan lefanki. Kuma kin ga gina akwai jama'a, sa'uwa ma duk suna hanya. Kada su zo su ganki cikin damuwa, kin ji ko?" Cikin kura mata ido na ce, "Umma, kin tabbatar babu abin da zai faru? Saboda zuciyata na ji tana min wani iri." Umma ce ta gyaɗa min kai kafin ta ce, "Insha Allah mu yi ba." Idan ya taimaka min na shiga ban ɗaki ne wanka, ko da na fito ba ta ɗakin. Jikina a sanye na shirya cikin doguwar riga wata atamfa mai baki da ja, na ɗauki wayata na kira Musti, amma kuma wayar shi na a kashe.
Abun mamaki, abin da bai taɓa faruwa ba. Kuma yau ya san mun yi da shi ni da Hafsat za mu je ganin gida. Tun da jiya yake ce mun zuwa dare za a gama komai. Na yi ta kiran duka lambobin suna kashe ne. Sai hankali na fara tashi, ina shirin kiran Hafsat sai na ji muryar ta a falo. Dakatawa ne na koma na zauna na buga uban tagumi. Haka Hafsat zo ta same ni cikin damuwa da firgici. Tun kafin ta karasa shigowa na tayi da sauri na isa gare ta na fada jikinta. Lokaci ɗaya na fashe da kukan da ke cina. Amma na kasa yin shi. Ganin Umma duk ta damu da yanda na ruɗe. Daga zancen waliyan shi za su zo ganin Abba. Cikin tashin hankali Hafsat ta ce, "Bestie, me yake faruwa ne?" Cikin kuka na ce, "Bestie, wani abu zai faru, wallahi na ji a jikina." Ganin yadda nake kuka ne yasa ta ja ni gefen gado muka zauna, tana faɗin, "Mun shiga uku, me ke faruwa ne?" Cikin kuka na faɗa mata abin da Umma ta faɗa min. Sannan na ƙara ce da faɗin, "Ina ta kiran wayar shi a kashe. Bestie, kuma kin san mun yi da shi yau zai kai mu gidan mu gani ko?" Hafsat ce ta shiru, ita ma gaban tana faɗuwa. Amma ganin yadda ya dame sa ta sake fuska tana faɗin, "To shine me? Ba komai ba, kawai dai za su zo ne maganar ɗaurin aure, ki daina saurin saka damuwa a ranki ma." Ƙura mata ido ne kafin na ce, "To me yasa wai shi a kashe?" Da sauri Hafsat ta ce, "Kila ba shi da caji ne." Cikin mamaki na ce, "A'a, ba dai rashin caji ba gaskiya." Hafsat ta ce, "Zai kira ki insha Allahu. Babu komai, bestie." Ita ta riƙa nuna mun ba komai har na saki raina na je na ɗauko mana abin karya muka karya. Hafsa na ta illata ta da labarin shirye-shiryen bikinmu. Nan na ɗan saki raina, sai dai zuciyata na rawa gabaki ɗaya, tunanina da zuciyata sun tafi ga tunanin me yake faruwa. Muna cikin ɗaki muka ji ihun sa Aziza, suna ihun zuwan ta Hadiza. Dama kafin zuwanta baƙi na ta zuwa, har su gwagwa sana duk suna gidan. Hafsat ce ta fita, ni dai ina ɗaki na ji ana ta hayaniya. Sai ga Hafsat ta da tana jana wai na zo na ga kayan lefe na, akwatuna dozin cike da kayan alfarma sai wanda ya gani. In fita ne sai ta koma falo kawai ta ƙyale ni. Ina kwance ina ta gwada kiran Musina har lokacin wayar shi na a kashe. Zuwan yaya Hadiza ba daɗewa, ana ma kan buɗe kayan ne sai ga yaya Hauwa ta iso. Ita ma sai gida ya ƙara rikicewa. Ita ta zo ta jawo ni na fito falo tana faɗin, "Ta ki ga kayan aurenki. Ba kowa fa daga mu yayinki sai kannenki sai gwaggwanninki sai kuma iyayenki." Ina tunna kai ina binta har gaban kayan ta kai ta zauna. Hafsat na taya ta dawo akwatuna. Gwaggo na ce tana sa albarka, ita da Gwaggo Laraba suna ta faman Allah ya sanya alkhairi. Tun ina kunya har na saki jikina ina ta kallon kayan. Lalle ko na ga kayan alfarma kala kala har na gaji da kallo ma. Hankalin ya ɗauke kan ganin kaya. Abba ya kira wayar Umma. Tashi ce ta fita, ta jima ba ta dawo ba. Sai da ta dawo na ga yanayin ta ya sauya. Da mun haɗa ido sai ta saka mun murmushi. Sai da muka gama ganin kayan ni da Hafsat muka koma ɗaki. Muna ta santin kayan. Hafsat ce take cewa, "Ni ma da zan samu mijin da zan aura ya bani kuɗi na. Ba shakka ya Hadiza ce za ta haɗo min kayan lefe. Domin kuwa ba ƙarya ta iya haɗa." Muna ta dariya. Ban san abin da ke faruwa bayan barin falon Umma ta magana da su Gwaggo Sana ta gaya musu abin da Abba ya kira ta ya sanar da ita. Mu muna cikin ɗaki ba mu da wata masaniya sai da ya Asiya ta kira wayata na ɗauka cikin zumuɗi. Ni na ɗauka za ta ce mun tana hanya ne, shi yasa na ɗauka. Na ce, "Ya Asiya, kin taho ne?" Cikin wani yanayi ta ce, "Wanda na taso ina nan ina haɗa kayana sai ga wayar ya Hadiza tana gaya min wai an ɗaga bikin." Ido na zaro cikin mamaki kafin na ce, "An ɗaga bikin wa?" Asiya ta ce, "Bikin ki mana." Ta ce waliyan shi sun zo sun ce shi Mustin naki ya ce a ɗaga saboda gidan da yake gina ba zai kammali yanzu ba. Sai na ji kamar ban ji da kyau ba, kawai sai na katse wayar na tashi da gudu zuwa falo. Ne suke suna ta mai da zance, suna gani na suka yi shiru. Ni kuma kai tsaye wajen Umma na nufa ina faɗin, "Umma, na ji wani zance wai an ɗaga bikina da Musti." Umma ce ta kasa magana, Gwaggo Laraba ce ta ce, "Haka Alhaji ya kira yana faɗa. Wannan dai abu bai kyautu ba. Ba sai ya yi magana tun da wuri ba, sai da aka gama raba katin biki ya rage saura kwanaki sai wani a ce an daga." Zallar ɓacin rai ne a cikin muryata.
Yaya Hauwa'u ta ce, "Gogo, in ma maganar gida ce, ba sai ya kama haya ba, ai ba lallai sai sun zauna gidan ba. In aka gama sai ta koma can ɗin." Gogo Hassana ta ce, "Ni kaina lamarin ya hana ni magana. Fatan mu dai Allah ya sa lokacin da aka ƙara ba shi da tsawo." Tun da na ji maganganun su kawai na samu amsar magana ta, na juya ina jin jikina da zuciyata suna rawa. Lokaci ɗaya a hanya na ci karo da Hafsa tana riƙe ni, ban tsaya ba sai da na faɗa ɗaki saboda kukan da ya fi ƙarfi na. Sai da ta biyo da gudu, ko da ta shigo ta same ni kwance kan gado ina rusa kuka kamar an aiko mun da saƙon mutuwa. Dama ina sauke wayar na fita, yaya Asiya ta ƙara kira. Sai ta ɗauka, nan take jin abin da ya faru. Ita ma kanta ya ɗaure ya ita har ita ma ta kira wayar Mustapha a kashe. To me hakan yake nufi kenan? Ina da kuka har Hafsat ta gaza lallashi na. Zuwa dare magana ta yaɗa a dangi. An ɗaga bikina. Sai da abu ya dawo aka ji an ƙara wajen wata 4 saboda wai ya gama ginin a tsanake. Har ma sai an yi bikin ya faru sannan za a yi nawa. Kowa da ya ji sai ya ce bai ji daɗi ba. ‘Yan uwana suna ta bani baki na yi haƙuri daga biki, tun da dai bikin ba fasawa aka yi ba. Ni ba daga bikin ne yake ɗaga min hankali ba, sai na rashin samun masu a waya ya fi komai ɗaga min hankali. Tuni baƙi na nesa an gaya musu saboda kada su taho biki. Abba shi dai bai ce komai ba, ya ce daidai a yi fatan Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Amma kowa ya ji sai ya ce maganar gama gida ai ba hujja ba ce, ya kama haya mana tunda hakan bai gagare shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.